In ya faɗi buƙatar face sai Allah ya biya masa. A bakin Annabi Yunus aka samu. Da haka bawa yana iya samun ƙaunar Allah, soyayyar Allah, ko dai ta fuskar biyar Allah ko ta fuskar Allah ya jefa ka cikin jarrabawa. Annabi ya ce idan Allah yana so ya ƙaunace ka, idan Allah ya so ka, Allah ya ƙaunace ka, to sai ya jarrabe ka. Haka za ka daure ka ci wannan jarrabawar. Kana ci kuma tana ƙara maka daraja da ƙima a wajen Allah, tana ƙara ɗaukaka darajarka ne, tana ƙara maka ƙima ne a wajen Allah. Allah ka ɗaukaka darajar mu a wajenka. A wannan sifar, duk mutumin da ya musanta cewa Allah yana son bayinsa ko Allah yana ƙaunar bayinsa, duk wanda ya musanta wannan sifar, malamai suna ganin fita a cikin musulunci. Akwai Al-Ja'd ibn Dirham ko Ja'd ibn Dirahim. Ja'd, wasu ibn Dirahim, wasu Ja'd ibn Dirahim, duka Ja'd ibn Dirahim shine shugaban Jahamiya. Yace babu wani soyayya tsakanin Allah da bayi, babu wani ƙauna tsakanin Allah da bayi, babu wani hulla tsakanin Allah da bayi. Sai khalifan lokacin Khalid bin Abdullahi al-Qisri sai ce masa ayoyin Qur'ani ne fa. Allah ya ce fa sawfa ya'ti Allahu biqaum yuhibbuhum wa yuhibbunahu inna Allaha yuhibbut tawwabina inna Allaha yuhibbul muttaqina wa ahsina Allaha yuhibbul muhsinina. Ganin ayoyi barjak Allah ya ce yana so, yana so, yana so. Kai ka ce Allah baya so? Ya ce babu wani so Allah ba, babu wani maganan almahabba, Allah ya so abu babu. Ya ce babu wani kullama, babu wani Allah ya riƙi manzon Allah badadayi, Allah ya riƙi Annabi Ibrahim badadayi, ya ce babu. Ya ce gashi Allah na cewa wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, ya ce babu. Annabi ya ce inna Allah takhadhani khalilan kamar takhadha Ibrahima khalila, ya ce babu. Aka ce babun kaunafa almawadda, ya ce ita ma babu. Wannan khalifan lokacin ya ce to babu komai, na san maganinka. Ya bashi lokaci ko zai tuba, mutumin nan bai tuba ba. Sai da ya bar shi ranar sallar Idi, kawai ya tura askarawa suka naɗo shi a gidan, suka ɗaure shi tam da igiya. Dama shine khalifa, shine liman. Da ya zo ya gama huɗubarsa, bayan an yi sallah ya huɗuba, sai ya ce to ya jama'a, kowa ya je ya laye da ragonsa, ni zan yi laye da Ja'ad ibn Ibrahim. Ya sauko a gaban mutane, ya sa wuƙa ya yanka shi. Ya ce saboda duk wanda ya ƙaryata Allah arni ne, wanda ya ƙaryata manzon Allah arni ne. Ya ce babu wata kara da zamu masa. Aqidar ahlus sunna shine ka yarda Allah yana so, amma san ba irin naka ba irin nawa ba, irin san da ya dace da Allah. Kalas. Allah yana ƙauna, ƙaunar da ta dace da shi Allah, ba irin ta ba, ba irin taka ba. Allah yana da kan muta ba zai ba da ɗayi mutum biyu riƙa a duniya, Annabi Ibrahim, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shikenan kayi free, ba ka da matsala da ubangijinka. Ka tabbatar da siffar da Allah ya tabbatar wa kansa, manzansa ya tabbatar masa, kuma baka yi mumatala ba, baka ce irin nawa ba irin naka ba, baka yi ba dan ka koyi ga Allah, saboda ya ce babu abin da ke kamanceceniya da shi. Sannan akwai wata firka kama al-mu'attala.